Musulmin nan ko Saudiya yake, ko Masar yake, ko Lebanon, ko Najeriya yake, babu bambanci tsakanin wace ƙasa kake, wace ƙabila kake, duk sun ku musulmi. Kuma in an kira ku zuwa ga Allah, to duk an kira ku zuwa ga Allah baki ɗaya. Ba ku za ku aje ƴan ƙasanci, za ku aje kowane irin abin da aka zo aka raba mutane akan shi, sai ku karɓa kiran Allah ga sai zama duka musulmi. Wala li asabiya, kuma wato shi kiran musulmi ba ne zuwa ga asabiya, asabiya ne wato ba ma'ana kishin kakanni, ya zama ana kishin kakanni, to shi asabiya. Wala ardin kuma wato a yan ƙasa kaza ne ko yan ƙasa kaza ne. Wala rayatin zuwa ga tuta da aka ga cikin tutoci na da wala li maslaha, ba ne ba wata maslaha ba, kamar a ce duk wata maslaha wadda muke ne mu ci mata, haka bari mu taru mu ci mata. Wala me ba kuma kira zuwa ga wani ganima wadda za a samu ba. Wala litamliki hawa, ba kira ne zuwa ga wani son kai ba. Wala ta haƙiƙi shahwa, ba kuma kira ne zuwa tabbatar da sha'awa ba. A'a, kira ne khalisa, tsarkakakke, wadiha, bayyananne cewa ana kiran mutane ne zuwa ga Allah. Wannan shine yan uwantaka musulunci wanda Allah ya aiko manzanni cikin gari da akwai ko da muka da su kasuwa lokacin da su ƙasar musulunci ƙasar musulmi, musamman ƙasar musulmi dai a babban ƙasar musulmi da aka sani, wadda ke mu ƙasashen mu mun samu matsala cewa ba mu taɓa zama cikin ɓangaren ƙasar musulmi ba ba musulmi muke. Amma misali kaga ƙasar mu nan, kafin ma zuwan shi, to amma san wato ƙasar shi cikin wato da ƙasar da gida, to ko da shi wannan Fodi su ba daular da ya kafa ba ta iya samun mai ƙarfi ba da daular musulunci duniya. Sannan kuma daular da kuma a ƙasar musulunci ita ce Borno. Daular Borno ko ta daɗewa, to tarihi ya nuna cewa a lokacin dangantaka da daular Abbasiyya ta duniya kenan. Amma ita daular Borno kaga daga ƙarshe ta rushe. To sannan ba a sauran daular Afirka ta Yamma, to su sun riƙa samun dangantaka da daular Abbasiyya ko kuma daular Umawiyya da take a Andalus ƙasar a wani lokaci. To amma wa za mu ga cewa dangantakar da ƙasar mu take ita da daulolin da ke na Afirka ta Yamma, ba kowace daular musulunci ce da aka yi muke da dangantaka mai ƙarfi ba. Da ta fi ƙarfi, wato da ta shahi ƙasar Hausa, ita daular Sangai, ita ce daular ta ƙarshe wadda aka yi kafin zuwan Shehu Ɗan Fodiyo. Lokacin daular Sangai tana rushewa, shi kuma Shehu Ɗan Fodiyo ya zo. To kaga ita daular Sangai ta ƙasar Hausa lokacin ƙasar Kabi, Gobir, duk suna cikin daular Songhai. Amma kaga Zaria da Katsina mafi yawa ba su yi dogon hulɗa da daular Songhai. Haka kuma daular Mali wadda yake ta riga ta Songhai zo, kaga ita ma ba wato mafi yawa iyaka wajen Nijar ta tsaya, ba ta shigo Najeriya ba. To amma kaga Afirka ta Arewa tun tarihin musulunci na farko, to ita tare take da musulunci, ta duniya. Mu ne nan Afirka ta Yamma mu samu nan da ba cikin daular musulunci ta duniya. Kuma yanzu yana daga cikin abin da ya sa idan aka yi maganar daular musulunci ta duniya, mutanenmu nan sai ka daɗe kana bani kafin su gane. Kuma shi yasa waɗanda ba su san daular musulunci, masu yanzu yaƙi da a samar da daular musulunci, sukan sami wato dama a ga ba su san musulunci ta duniya sosai ba. To kenan Bature lokacin tun daga Asiya da kuma da Bangladesh da Afghanistan har zuwa abin da kai Asiya wacce a can gabas da kuma sama zuwa su Turkiya wanda ya shiga cikin ƙasar Turai, to har zuwa arewa da kuma wato lokacin kafin Bature ya yi mulki a Andalus, ka da Spain da Portugal da Faransa kudu duka suna cikin waɗannan abin da ya shafi duk ƙasashen Rasha waɗanda suke na musulmi a wancan lokaci, to suna cikin daular musulunci guda wadda take za ka iske akwai gwamnoni, akwai sarakuna, ɓangarorin ƙasashe daban-daban suna ɗan cin gashin kansu, amma dai kusan duk an ɗauki cewa duk ƙasar musulunci ce baki ɗaya. Ko da kuwa daidai lokacin da Bature ya zo an samu rauni na wato shugabanci na guda, shugabanci guda ɗaya tak, an samu rauni. Misali, kaga ga lokacin ita daular Andalus, Turawa sun fata-fata da ita, sun kai ƙarshenta, sun ƙwace Spain, sun ƙwace Faransa, sun ƙwace Portugal, sun mai da su turba Kiristanci kai tsaye. Kaga nan an yi wannan hasarar. To kuma nan ne Turawa sun ka fara faɗa da musulunci, wato ta nan sun ka fara biyowa, inda sun ka fara daular Andalus ita sun ka fara rosawa. To kuma ita rosawa da sun kai mata mai tsanani ce, tun da gaba ɗaya mai da su sun kai Kirista. Kaga yanzu in ka je Spain, ba ka taɓa tsammanin musulunci ya shekara 1000 cikin ƙasa. Ba ka taɓa tsammanin a Spain an yi lokacin da ba a kowane harshe sai Larabci. Yanzu in ka je ba ka taɓa tsammanin haka. Haka Portugal. To ka gani, da Sicily misali, kaga to haka aka yi masu. To daga nan Rasha ta koro, wato ta koro ƙasashen musulunci, ta cinye su da yaƙi. To duk ƙasashen da suke can ɓangaren Rasha, waɗannan da kuke ji yanzu ana faɗi su Kyrgyzstan ɗin nan, su Kazakhstan, su Azerbaijan, su wa da wa, don Rasha ta ƙwace su. To amma ita bata iya yi masu abin da an kai masu Spain ba. Sai zama cewa su ɗin nan sai sun ci gaba da zama musulminsu, amma sun koma ƙarƙashin daular Rasha. Tun kafin Rasha ta koma ƙarƙashin kwaminisanci. Daga baya da Rasha ta koma ƙarƙashin kwaminisanci, an kamar da su kwaminisawa. To ka gani, amma dai musuluncin suna nan. Shi yasa har yanzu lokacin da aka zo war haka, kaga sai zama cewa wa ƙasashen musulmin sun kai ta fita daban-daban. Tun daga su Azerbaijan da su Kazakhstan, kaga abin da ya zo Bosnia da Herzegovina, wadda lokacin ta yi zama ƙarƙashin Yugoslavia, da Kosovo, wadda ita ma ta yi zama ƙarƙashin Yugoslavia, kaga yanzu duk suna ta ƙoƙarin cin gashin kansu a matsayin musulmi. To wannan kenan da Albania. To kaga wannan shine wato ko ita Rasha inda ta koro ta yayyanke ƙasar musulunci. To kaga in ban da waɗannan wuraren, sai zama cewa abin da ya rage babban manya-manyan daulolin musulunci sai suka zama guda uku. Lokacin da Turawa suka kawo harin su, sai suka zama guda uku. Da daular Usmaniya, ita ce daular Turkiya kenan, da daular Mughal wadda take India, da kuma daular wato abin nan ta Iran, ga ta da suna, wadda take a Iran. To waɗannan su ne suka zama su uku. Ita ta Iran ita ce daular abin nan Shi'a, daular 'yan Shi'a kenan. Yawa, waɗannan kuma guda biyu daula ne na sunna. To wannan su ne Turawa suka isko, sai suka fara da Indiya, suka rusa daular musulunci ta Mughal ta Indiya. Amma a nan ɗin ma ba su iya waton hana mutane musulunci ba, amma dai daga ƙarshe sun rusa daular, wadda yake daular a lokacin ta ƙunshi mafi yawan ƙasar Indiya da kuma ƙasar Afghanistan da Nepal da wasu ƙasashe da suke zagaye da nan wurin. Turawa suka rusa wannan daula. Sannan sai suka zo suka rusa daular Iran, wadda take ita ce daular Shi'a, na ɗan manta sunanta a halin yanzu. Suka rusa ta. Sannan daga ƙarshe sai suka zo suka yi ƙoƙarin rusa daular Usmaniya ta Turkiya. To ita ce ta shafi mafi yawan ƙasashen musulunci lokaci. Daga ƙarshe ma zuwa yaƙin duniya farko 1917 sun ka samu rusa wannan daula ta Turkiya. To sai kuma sauran ƙananan ƙananan daulolin musulunci irin nan ƙasarmu ta daular Usman Dan Fodiyo da sauran wasu wurare, duk sai aka rusa su da guda guda. To kaga kenan da suka rusa daular musulunci, wanda yake lokacin nan duk ƙasashen nan gaba ɗaya, ko Palestine kake, ko Sham kake, Syria, ko Iraq kake, ko Algeria kake, ko Libya kake, ko Masar kake, duk dai kana jin kai musulmi ne, kuma duk inda musulmi ya fito dan uwanka ne musulmi. Saboda wannan shine da'awar da aka yi, da'awa zuwa ga Allah. An kira mutane ne zuwa ga Allah. To amma da Bature ya zo ya rusa duk waɗannan dauloli gaba ɗaya, to sai ya kafa, ya tayar da mutane daga kishin musulunci da kishin 'yan uwantakan musulunci da jin cewa ƙasa guda ce ta musulunci kuma duk musulmi 'yan uwan juna ne, sai ya mai da mutane zuwa ga kishin wasu abubuwa daban-daban da wasu nau'o'in 'yan uwantaka daban-daban. Me yayi? Sai ya yayyanka ƙasar musuluncin nan wadda take guda mai faɗi babba. Misali yanzu a ƙasar Larabawa, sai ya ce to ku yanzu Hijaz da ainihin wato Najad da Tihama su ne wato ƙasar Arabia, Jazira Arabia. Sai ya ce mata to yanzu sunanku Saudi Arabia, kuma yanzu za ku yi kishin ƙasarku, ku kuma yi kishin 'yan ƙasanci. Saboda haka ba mu maganar za ku yi wai duk duka musulmi ne gaba ɗaya ba. A'a, abin da yake za mu shine mu 'yan Saudi Arabia muna alfahari da Saudi Arabia. Sannan sai ya je ya yanka Iraq, ya ce ku daga za ku yi kishin 'yan ƙasancin Iraq, tuta ku za su tutar Iraq, sojojin ku za su girmama tutar Iraq, za su yi faɗa da sunan kariyar tutar Iraq. Saboda haka yanzu ku 'yan Iraq ne. Ku yanzu ɗan Saudi Arabia baƙo ne gare ku, kuma baƙi ne gare shi, ƙasar ku daban. Don haka in ɗan Saudi Arabia yana so ya shigo ƙasar ku sai ya anshi visa. In za ku shiga ƙasar shi sai kun anshi visa. Sai in kun zauna kun yarjejeniya kun ce kun aje visa gefe guda, wannan kam. Amma in ba haka ba, da visa, saboda sai an ƙetare boda. Yanzu ba ƙasa guda ce kawai da za a yi ta yawo ba, a'a, sai an ƙetare boda. Ku kuma 'yan Libya za ku yi alfahari da zaman ku 'yan Libya. Ƙasar ku ita ce Libya, tuta ko tutar Libya. Don haka wato za ku riƙa alfahari ne da Libya. Kuma 'yan Algeria za ku riƙa alfahari da Algeria. To kaga haka ya rarraba ƙasa, sai ya koya ma mutane waɗaniya, shine kishin ƙasa, 'yan ƙasanci. Ya koya sannan bisa ga waɗaniyar nan sai koya musu ƙaumiya, wato sai ƙasashe da yawa su haɗu waɗanda adda dangantaka da juna, sai su ce to mu muna kishin yankinmu misali, kuma muna son yankinmu ya ci gaba. Ya koya masu Kishin ƙasa shine wato kishi da ƙasa kenan, al'ardu, wato cewa wannan ƙasa ita attamu, ba mu da wata ƙasa ban da ita, ba mu da inda za mu je mu zama 'yan gida sai nan. Don haka duk wanda bai samu kanshi cikin wannan ƙasa ba, to in ya zo ya zama baƙon haure, sai an ba shi takardun zaman ƙasa, sannan zai zama cewa an ba shi takardun, ya samu halascin zama nan. Ko shi kuma lokaci in yayi dole ya canza, ya gyara takardun shi ko ya koma gidansu. To kaga sai aka yi haka. To munan da aka tashi namu ma sai hitsanani, ko da yake gaskiya ma ba ma dai hitsanani ba bisa ga wasu ƙasashe, don saboda matsalar munan akwai ta Iraq, akwai ta Lebanon, akwai ta Syria, kusan duk ƙasashen Larabawa akwai ta, in banda irin ƙasar Saudi Arabia, wato ƙasashen Khalij. Ƙasashen Khalij su ne mafiya ba su da matsalar a haɗa ƙasa guda, a haɗa musulmi da waɗanda ba musulmi ba, a ce da 'yan ƙasa ne. Amma sauran ƙasashe duk suna da wannan matsala. Duk ƙasar musulmi da ka je yau za ka iske akwai musulmi, akwai kirista, kuma da 'yan ƙasa guda ne. Wani wuri ta yi tsauri kamar yanzu Lebanon. Kaga Lebanon akwai kirista, akwai musulmi, musulmin ga kuma akwai sunni, akwai shi'a, kuma duk ƙarhi gare su. Ga haka da bature ya tashi tahiya tai, baturen Faransi, sai ya masa constitution, tsarin kundin tsarin mulkin ƙasa. Sai ya ce to saboda ku zauna lahiya, duk za a yi zaɓe, kirista zai ba da president, sunnin musulmi su ba da prime minister, shi'a kuma su ba da speaker. To har yanzu Lebanon haka take tafiya. To kaga wato ita Iraq da an ka tashi sai an ka haɗa musulmi sunna da musulmi shi'a da musulmi Kurdawa. Kaga Kurdawa su asali ba Larabawa ba ne, suna da tasu kabila daban. To amma kaga wato sai an ka yanko ɓangaren Kurdawa, ita ƙasar Kurdawa gabaki ɗaya bature bai ya yi mata rashin adalci. Maimakon ya batta ƙasar ta guda Kurdistan, to sai ya yanyanka ta. Saboda mi? Saboda su 'yan Kurdistan suna da laifin asali ga bature, sun ma bature laifi tun farko, saboda Salahuddin al-Ayyubi daga Kurdistan ya fito, shi ba Kurde ne, kuma shi ya ƙwace ƙasar Palestine daga Turawa. Don haka da an ka tashi ramawa, da Turawa sun ka samu ƙari sun ka tashi ramawa, sai sun ka yi ma Kurdistan kaca-kaca, sun ka raba ta biyar, sun ka sa ɓangaren ta Iraq, sun ka sa ɓangaren ta Syria, sun ka sa ɓangaren ta Iran, sun ka sa ɓangaren ta Turkiya, sun ka sa ɓangaren ta wace ƙasa kuma, ƙasa biyar sun ka raba ta. Don haka har yanzu za ka ji duk cikin waɗannan ƙasashen Kurdawa suna yaƙin neman 'yanci na su dawo ƙasa guda har yanzu nan. To haka dai wato ya zama cewa bature ya yi fata-fata da ƙasar musulunci, ya caccaga ta, ya rarraba ta, ya yayyanka ta. Wannan shi ake ce ma Sykes-Picot Agreement, wanda aka yi a ƙasar Gabas ta Tsakiya lokacin da aka gama yaƙin duniya na farko. An ka yi amfani da Larabawa, an ka yaƙi Turkawa, an ka rusa ƙasar musulunci. Larabawan sun ka rasa, Turkawan sun ka rasa, musuluncin ya rasa. Turawa sun kai nasara, sun ka ƙwace ƙasar Falasɗinu, sun ka ba Yahudawa. Sauran ƙasashe kuma sun ka rarraba. Da sun ka rarraba, to wannan zaman a rarraba ɗin, ƙasa uku sun ka yi shi: da ƙasar Ingila, da ƙasar Faransa, da ƙasar Rasha. Ita Ingila ita ce wani mutum mai suna Sykes ya wakilta. Ita Faransa ita ce wani mutum mai suna Picot ya wakilta. Ita kuma Rasha sai ta ce to ni na zama 'yar kallo yanzu, ba sai na shiga cikin wannan kason ba, wannan rabon da za ku yi. Ƙasashen da suke mallaka ta already yanzu ni na gamsu da su, ku ku raba waɗannan. To wannan shi ake ce ma Sykes-Picot Agreement. Nan ne tsakanin Ingila da Faransi sun ka zauna, sun ka raba ƙasar musulunci gaba ɗaya su ƙire-ƙire. Sun ka ce daga nan zuwa can sunan shi Jordan, ke Ingila ke ɗauka. Daga nan zuwa can sunan shi Lebanon, ke Faransa ke ɗauka. Daga nan zuwa can sunan shi Syria, Ingila ta fara ɗauka, daga baya Faransa ta ansa. Daga nan zuwa can sunan shi Iraq, ke Ingila ke ɗauka. Daga nan zuwa can sunan shi Algeria, ke Faransa ke ɗauka. Haka sun ka rarraba. Kuma duk su sun ka ƙirƙiro waɗannan ƙasashe, su sun ka yi masu, su sun ka zana masu sunaye, sun ka yanka masu ragon suna. Sannan sun ka ce ma kowane ɓangare na musulmi, wannan ita ƙasar daga yau ita za ku yi alfahari da ita, duk wanda ba ku ba baƙo ne da cikin wannan ƙasa, kuma ba ruwanku da duk wanda ba ku ba. Saboda haka sai ɗan Iraq ya tashi ya ta kuwa, ya ta hauka, sai Iraq, sai Iraq. Wa ya koya mai, wa ya karantar da shi? Bature. Ba kiran Allah ba ne, ba na manzon shi. Sai ɗan abin ga Siriya tashi, sai Siriya, sai Siriya. Amma koya mashi Bature. Dan Saudiya ya tashi, muna alfahari da ƙasar mu ta Saudiya, muna alfahari da ƙasar, amma naɗa mata yanka ta Bature. Wannan shi ake kira Sykes-Picot Agreement. Haka aka yi shi. To kaga a nan wurin ne sai zama cewa da musulmi bai san da wani abu wai kishin 'yan ƙasanci ba. Shi abinda musulmi ya sani kishin ƙasan musulunci, kishin ƙasan musulunci. Bai san kishin ƙasa a tsaya nan ba, kishin ƙasa a'a, sai ka ƙara kishin ƙasan musulunci, ita musulmi ya sani. To sai an ka dawo ana cewa kishin ƙasa, kishin menene? Mu ma nan Najeriya an ka yanka mana, kaga an ka raba daular Shehu Dan Fodiyo gida biyu zuwa uku ko an ka raba ta. Kaga daular Shehu Usman Dan Fodiyo tunda daga baya an sami yarjejeniya tsakanin Shehu Dan Fodiyo da Malam Al'amin Alkanemi, an sami yarjejeniya, don haka sai ƙasa ta zama guda. Shikenan kaga kenan da wannan yarjejeniyar da aka yi ƙasa ta zama guda, daular arewacin Najeriya ta Shehu Dan Fodiyo ta kai har cikin Chadi, saboda ita daular Alkanemi ƙasa biyu ce, da ƙasar Borno da ƙasar Kanem. To kaga Kanem ɗin gabaki ɗayanta shine Tura sun ka yanke ta sun ka mai da ita Chadi. Kanem ɗin ba aka yanke ta aka mai da ita Chadi. Kaga ashe yanzu ɓangaren daular musuluncin Najeriya tana Chadi. Ƙasar Kanem inda yanzu an ka kashe sarki shugaban Chadi, a nan ne ai ƙasar Kanem aka kashe shi yanzu, Idris Deby ɗin nan. Kaga ai tana cikin daular Kanem Borno wadda take duk ta zama cikin daular Shehu Dan Fodiyo saboda yarjejeniya. Kaga daular Adamawa tana cikin daular Shehu Dan Fodiyo, daular Adamawa. To amma yanzu kashi 2/3 na ƙasar Adamawa yana cikin Kamaru. An yanke shi an mai da shi cikin Kamaru. Kashi 2/3 na daular Adamawa yana cikin Kamaru. To sannan kaga ƙasar Katsina, kaga tana cikin daular Shehu Dan Fodiyo. Amma kaga yanzu rabin ƙasar Katsina yana cikin Nijar. Duk ƙasar Maraɗi gaba ɗaya kaga ƙasar Nijar ce. Wanda ke ƙasar Katsina ce yanzu ta koma Nijar. Haka kuma rabin ƙasar Gobir, ƙasar abin nan Konni da Doso da sauransu, kaga duk sun koma Nijar. Kuma duk cikin daular Shehu Dan Fodiyo ne. Hasalan ma garin da an ka haifi Shehu Dan Fodiyo, Marata, yanzu ya koma cikin Nijar. Yanzu garin da an ka haifi Shehu Dan Fodiyo yana cikin Nijar. To ka gani, sannan kuma kaga wani yanki na ƙasar Kabi wadda take cikin ƙasar Shehu Dan Fodiyo, wani yanki nata yanzu yana cikin Benin, Benin Republic. Wani yankin ƙasar Kebbi yana cikin Benin Republic. To kaga yanzu cikin ƙasa nawa an ka yanka daular Dan Fodiyo? Daular mu ta musulunci ƙasa nawa Bature ya raba ta? Ya kai wani ɓangare Benin, ya kai wani ɓangare Niger, ya kai wani ɓangare Kamaru, ya kai wani ɓangare Chadi, sannan ya bar wani ɓangare nan Najeriya. Ka gani? To yanzu kaga tun daga lokacin yanzu 'yan Konni ba sai su ji suna da bambanci da 'yan Illela. Ƙasa ta raba ko eh? Kaga 'yan Maraɗi sai su ji suna da bambanci da Katsina, alhali ko duk abu guda ne.
Haka 'yan ƙasar Kanem sai su ji suna da bambanci da Borno, alhali yanzu ma sarakunan Borno ma na yanzu asalinsu daga Kanem ɗin suka fito. Shi yasa ake ce masu Alkanemi. Saboda duk an zo an rarraba ƙasashe. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kowace ƙasa tana bugun gaba da ƙasa. Don haka yanzu kaga munan Najeriya sai an ka haɗa mu da waɗanda ba musulmi ba zama tare, da waɗanda tarihi bai haɗa mu tare da su ba ta tarihin canda, amma tarihin Turawa sai zo ya haɗa mu da su. Sai an ka ce yanzu 'yan Maraɗi da 'yan Konni ba 'yan uwanmu ba ne, ƙasa ta raba mu. Amma waɗanga yanzu da mun ka gani daga sama, to an ka ce yanzu su ai 'yan uwanmu, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, makoma ɗaya, an ka ce fa. To ba haka ba? In ka tashi wani ita an Najeriya. Ko asabiya ko kira zuwa ga ƙasa ko zuwa ga tuta ko wata maslaha ko gari ko sa rai da sa rai. To anan abin da zan ƙara bayani akan shine magana ardu ɗin nan. Kun gana Sayyid Qutb ya ce wala li ardin, ya ce wato da'awan musulunci daban take da da'awa zuwa ga ƙasa. To anan akwai matsala da take faruwa. An san cewa tun sadda Turawa suka zo suka ƙwace ƙasar Falasɗin suka bayar da ita ga Yahudawa kyauta. Ina so musulmi mu fahimta, duk musulmin da yake tunanin cewa akwai baturen duniya yau da zai taimaki musulmi a an so Falasɗinu daga Yahuda a maima musulmi, wallahi yana ruɗin kanshi, yana yaudarar kanshi. Saboda haka ba za ta taɓa yiwuwa ba. Turawa ba za su taɓa an so Falasɗinu su ba mu, saboda su sun ka anshe ta da gangan sun ka ba Yahudawa. Kuma ba su ba Yahudawa Falasɗinu ba sai da sun ka tabbatar da su da Yahudawa sun zama abu guda. Sai horon da sai gwagwarmayar ta za a ci gaba da yi, saboda Dujjal ma horon zai bayyana yau. Amma ba za a daina gwagwarmayar ta ba, saboda ƙasar Falasɗin ita ce ƙasar gwagwarmaya. Yawa, sunanta ƙasar gwagwarmaya. Yawa. To kaga waton a lokacin da Turawa suka kanshi Falasɗinu suka mayar ga Yahudawa, to sai gwagwarmaya ta sami musulmi. Kaga lokacin da Turawa suka zo a daular Abbasawa, Sayyidina Umar dai shi ya karɓi Falasɗinu ya sanyo ta cikin musulunci. Kuma Sayyidina Umar shi ya gina Masjidul Aqsa. Saboda kafin Sayyidina Umar ya anshi Falasɗinu, ba Masjidul Aqsa wurin bautar Yahudawa ne kawai. Yahudawa ka bautar su irin tasu a ciki, ba masallaci ba ne. Amma a wurin Allah masallaci ne. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya kira shi ya ce wato subhanallazi asra bi abdihi min al-masjid al-harami ila al-masjid al layla min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. A lokacin da Allah ya ce min al-masjid al-harami, babu masjid al-haram, babu shi, babu masallacin. Kuma Ka'aba gunki 360 a cikinta. Amma Allah ya ce mata Masjidul Harami saboda mi? Saboda a wurin Allah masallaci ne. Ya ce ilal Masjidul Aqsa, babu Masjidul Aqsa. Abinda ake da shi shine ɗakin bautar Yahudawa da gumakansu.
inda suke shirkar su, shi ake da shi. Amma a wurin Allah suna nami masallaci. Don haka Allah ya kira shi masallaci. To kuma mi Allah ke nufi da wannan? Allah yana nufin cewa nauyin musulmi ne su mai da Masjidul Haram Masjidul Haram, kuma su mai da Masjidul Aqsa Masjidul Aqsa. Kuma su musulmi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun fahimci abin da Allah ka nufi, sun fahimci nauyin da Allah aza masu. Saboda haka tun ran da Allah ya kira Masjidul Aqsa Masjidul Aqsa, musulmi sun san cewa dole sai sun mai da shi masallaci, kuma dole sai ya dawo ƙarƙashin musulmi. To wannan ba a ci nasara haka ba sai a lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Yawa, shi ya shigo da ƙasar Ƙudus cikin musulunci, ya karɓi, ya je da kanshi ya karɓi mabuɗan shiga birnin Ƙudus. Ya je ya ce a nuna mashi inda masallaci yake. Lokacin da Sayyidina Umar ya anshi Ƙudus, babu ba Yahude ko guda cikinta. Duk Yahudawa sun wace, Allah ya tarwatsa su saboda sun saba ma Allah. Ko da ma Falasɗinu ba ƙasar su bace. Allah ne ce su zo nan su zauna don su bauta ma Allah. In sun ka tabbatar da tauhidi a nan, to ƙasar ta tabbata gare su. In sun ka koma shirka, to Allah zai wace su daga wurin. Da sun ka koma shirka, Allah ya wace su daga wurin. Yawa, Allah madaukakin sarki ya wace su. Wa idh ta'addana rabbuka la yab'athanna ila yawmil qiyamati, la yab'athanna ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab. Aka ci gaba da azabtar da su. Sannan Allah ya ce wa qatta'nahum fil ardi umama, muka yayyanka su a cikin ƙasa, muka tarwatsa su a cikin duniya. Ko wace ƙasa ka je, zaka sami Jewish community, zaka sami yankin Yahudawa, amma ba su da ƙasa. Haka Allah ya yayyanka su. Sai zama Kiristoci su suka ƙwace Falasɗinu. Saboda haka Sayyidina Umar ga hannun Kiristoci ya karɓi Falasɗinu. Sai ya ce ku nuna mani masallaci. Fada ya kai shi coci, Church of Resurrection, babban cocin da ke cikin Kudus, inda sun ka ce inda kabarin, inda sun ka ce amma Annabi Isa kabari na ya kwana 3 sannan ya tashi ya yi sama. To ita ke kira Church of Resurrection, shine Kanisatul Ba'ath da Larabci. Sai kai shi can, sai na Umar ya ce a ba cocin ku na ce ka kawo ni ba, saboda kaga wannan coci da ka kawo ni, in na yi sallah cikin ta, ta hita hannunku, ta hita hannunku har abada, za ta koma hannun musulmi. Saboda haka ku riƙe cocin, ka nuna mana da ya masallaci. Sai ce ko kana nufin wurin bautar Yahuda? Ya ce eh, can nake nufi. Sai ya ja shi ya kai shi ya nuna mashi wata bola, wani wuri ne ya zama bola. Saboda su Kirista da sun ka shiga Falasɗin, da sun ka shiga Baitul Maqdis, saboda ga lokacin suna da tsananin gaba da ƙiyayya da Yahudawa, sai sun ka rosa kanisa nasu, wurin bauta Yahudawa, sun ka rosa shi, sun ka mai da shi bola, ya zama ma ya ma ɓace daga tarihi. Kuma an ka asasa wata sabuwar bauta. Idan daga Ingila ko Faransa mata in suna so su je haji baɗi, su je Baitul Maqdis haji, mata Kirista, to tun daga bana sai su fara tara raggan haila su. Duk wata su tara raggan haila, duk wata su tara raggan haila. To in za su je aikin haji baɗi zuwa ba abin nan Kudus, sai su ɗaure, su sa buhu su ɗaure wannan raggan haila, dan in sun je su jefa a bolar da masallaci yake da, saboda su samu lada. Za su yi guzurinta tun daga ƙasashensu. To shine sai da na Umar ya ga bola, hawaye sun ka zubo mashi, sai ce a bashi tebur. An ka bashi tebur, ya fara kwasa bola. Sai musulmi duk sun ka fara kwasa bola tare da shi. Nan da nan an ka tsarkake wurin. Sai da na Umar ya sake ya gina Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa duk duniya sai da na Umar ya fara gina shi a matsayin masallacin musulunci mai alƙibla zuwa ga Ka'aba, wanda ake sallah biyar a cikin shi. Ya gina shi. Daga gefen shi kuma da sannu sannu da sannu sannu sai akwai dutsen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mi'raji. Wannan dutsen daga bisa gare shi ne Aka tafi da Annabi sama, to shi ma sai aka mai da shi masallaci. Sai zama a cikin wannan farfajiya ta Baitul Maqdis, ta masallacin Qudus, zaka ga cewa masallaci biyu a ciki. Wanda yake da bakin abin nan na sama, to shine hakikanin masallacin abin nan Qudus. Shi kuma mai wanda yake da yellow abin nan dome ɗin shi yellow ne, to shine wato wannan dutsen da Annabi ya yi mi'raji. To kun ga wato sai ya zama cewa tun daga lokacin musulmi suke riƙe da ƙasar Falasɗin, har sai da ya zama babu sauran mai zaman Falasɗinu sai Balarabe, har sai da ya zama babu sauran yaren da ake yi a Falasɗinu sai Larabci, har sai da ya zama cewa babu sauran addini a Falasɗinu sai Musulunci. To shikenan, da zamani ya juya, Turawa suka dawo suka sake ƙwace birnin Falasɗinu daga hannun musulmi. Saboda mi? Saboda kafin wannan lokaci sun yi iyaka ƙoƙarin su su sake kwato shi. Sai da an ka shekara 200 ana yaƙi. Bayan an daɗe, lokacin sai na Umar ya daɗe ƙwarai, lokacin daular Abbasawa, Turawan duniya sun ka yunƙuro kan sai sun sake ƙwace birnin Falasɗin, ƙasar Falasɗin. Kiristawa, ba Yahudawa ba, ina fata mun gane, ba Yahudawa, Yahudawa ba su sake wani yunƙuri ba. Kirista sun ka sake yunƙurowa sai sun sake ƙwace ƙasar Falasɗinu. An ka shekara 200 ana yaƙi, amma cikin 200 ɗin nan da sun ka yunƙuro yunƙurin farko sun ci nasara, sun ka ƙwace ƙasar Falasɗinu, sun ka ƙwace ƙasar Lebanon, sun ka ƙwace wasu sauran ƙasashen da suke zagaye da wurin, duk ya zama ƙarƙashinsu. Sai da sun ka shekara 90 suna mulkin wurin. Sannan Allah ya tayar da Salahuddin al-Ayyubi. Shi ma ya gadi gwagwarmayar ne. Wanda ya fara gwagwarmayar shine Imaduddin Zanki. Shi ya fara gwagwarmayar cewa sai an sake dawo da Falasɗinu ƙarƙashin musulunci, Imaduddin Zanki. Sannan sai ya zama cewa ɗanai ya gade shi, Nuruddin Zanki. Shi kuma ko da ma Salahuddin al-Ayyubi ya tashi ne ƙarƙashin gida, ya tashi a gidan Imaduddin, saboda uwa ta aure Imaduddin, sai tashi nan gidan. Haka sai ya zama cewa bayan Nuruddin shi ma ya mutu, sai shi ya ci gaba ya ɗauki tutar wannan gwagwarmaya har ya ci nasara, ya sake dawo da Falastinu ƙarƙashin musulmi. To amma Turawa ba su ƙyale abin ba, sai suka ci gaba da ƙulle-ƙulle. Sai yaƙin duniya na farko. Yaƙin duniya na farko nan ne sun kai amfani da Larabawa. Lokacin ƙasar Falasɗin tana hannun shugabancin Turkawa na daular Usmaniya. Sai sun kai amfani da 'yan tawayen Larabawa an ka kwaci Falasɗin daga hannun Turkawa. Amma sai kuma Tura sun ka ƙwace ƙasar, sun ka ba su ban Larabawan ba. To sai sun ka ɗauko Yahudawa sun ka ba su wuri. To kaga daga nan dole kuma yanzu sabuwar gwagwarmaya ta kullu akan musulmi, ko ba haka ba? To amma sai zama ga daidai lokacin babu mai iya gwagwarmaya. Saboda me? Saboda duk ƙasashen musulmi sun koma ƙarƙashin mulkin Turawa, kuma duk shugabannin ƙasashen da an ka yayyanka an ka ƙirƙira sun zama ƙasashe, sun zama 'yan anshin shatar Turawa. Don haka magana wai a yi wata gwagwarmaya domin a dawo da Falasɗin, su gare su bai taso ba. To shine watan sai zama cewa daidai lokacin da an kaba Yahudawa Falasɗin, kuma babu wani musulmi da yake iya yin magana, duk duniya ba musulmi da ke iya magana, sai Allah ya tayar da Shahid Hassan al-Banna, sai ya zo ya samar da ƙungiyar Ikhwanul Muslimun. To sai zama shi Hassan al-Banna sai ya ɗauki wannan gwagwarmaya, sai zama shi yake zaburar da musulmi akan wajibcin sake dawo da Falasɗinu ƙarƙashin musulmi. Jiya ina karanta wani rubutu da wani bature ya yi. Wani bature ne wanda yake ƙasashen Turawa ke zaune yanzu haka, wani malamin jami'a ne. Amma yanzu duk duniya ta yarda da cewa babu ƙwararre a cikin maganar Boko Haram kamata ya fi kowa ƙwarewa, ya zama authority a cikin harkar Boko Haram. Don haka duk abin da ya kai kawo ana nema ne. To shine yanzu da wannan rikicin na Isa Pantami ya taso, to shi ya taɓa yin wani rubutu a 2019, har ya kawo maganganun Isa Pantami, ya kawo jawaban Isa Pantami. To shine yanzu wasu da suke zargin Isa Pantami sai suke ƙoƙarin amfani da rubutun shi.
To shine yanzu wata jarida ta Najeriya ta neme shi da ya sake rubutu. To wannan rubutun ne da ya nake karantawa. Ka san an ce muna da ilimin jarida, wallahi muna da shi. Illa dai ba shi ɗaya a gare mu ba, wanda ma kake da shi ka zo mu tattauna. To wanga kuma na jarida kila ba ka da shi, saboda haka shi sai dai mu gwada ma. To shi ne sai ya rubutu jiya nake karanta shi. Shi ne yake daga cikin rubutun, iyaka abin da nake so in gaya mana game da rubutun shi ne sai yake cewa watan yanzu magana yaƙi da ta'addanci, in mutum bai fahimci siyasar duniya ba, bai gane ta gaba ɗaya, bai gane me ake magana. Ya ce bai gane me ake magana. Ya ce saboda yanzu maganar ta'addanci ba magana ce ta wani ya kashe wani ba ko wani ya ɓata dukiyar wani, ba ita ba ce. Magana ce ta siyasa tsurarta, wani shugaba kake mara ma baya. Wallahi haka ya rubuta. Ya ce kuma da wannan ne ya kamata a fahimci matsalar Isa Pantami. Ya ce yanzu magana ta'addanci magana ce ta wani ra'ayi gare ka. Da zaran kana da wani ra'ayi to kana iya zama ɗan ta'adda. Shine ya ce saboda hatta duk abubuwan da suke haɗa kan musulmi, abubuwan da can da an yi magana su duk za su haɗa kan musulmi gaba ɗaya, kamar matsalar Falasɗin. Ya ce to yanzu duk an lalata ta. Wasu malamai sun ba da fatawar cewa masu gwagwarmayar Falasɗinu kamar 'yan Hamas 'yan ta'adda ne. Don haka yanzu sai kowa na ƙoƙarin jajjaye masu. Don haka yanzu kaga ko magana Falasɗin ma ba ka da ikon yi sai a ce ma ɗan ta'adda. Wallahi Bature Kirista rubuta haka don ya nuna yanayin da an ka jefa musulmi cikin shi, yadda kafaran duniya suka tarwatsa kan musulmi a siyasance, amma mutane ba su gane in sun ka faɗi kaza siyasa wane suka yi, in sun ka faɗi kaza siyasa wane ka, in sun ka faɗi kaza siyasa ƙasa kaza suka yi, in sun ka faɗi kaza siyasa ƙasa kaza suka yi. To ka gani. To abinda nake ƙoƙarin bayani nan da Sayyid Qutb ya ce walalal ardi, shi ne lokacin da Ikhwanul Muslimin suka taso sun ka ɗauki wannan magana ta gwagwarmayar Falasɗinu da ƙarfin gaske. To shine yanzu kuma kai kaga abin yabo ne ko ya kamata a yaba masu. To amma ga masu son suka Ikhwanul Muslimin sai an ka juyar da abin ana ƙoƙarin suka su, sai an ka ce ai gwagwarmayar Ikhwanul Muslimin a Falasɗinu ba gwagwarmayar Allah da Annabi ba ce, ba jihadi ba ne, yaƙi ne domin ƙasa, ƙasa ake nema. To wato ka san watan duniya in ba ka da kunya yanzu duk abin da ka ga dama sai ka yi ko, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza lam tastahi fasna ma ita. In ba ka da kunya to yi abin da ka ga dama. In ba rashin kunya ba, mutumin da zai daga tuta ce tuta ka, mutumin da zai ce wato zan ba da rayuwata domin ceton, domin kariyar ƙasata, zan ba da jinina don kariyar ƙasata, mutumin da zai ce ina alfahari da ƙasata, ya yadda yana da wata ƙasa kuma ya yadda komi zai mata, ya yadda kishin ƙasar shi ya kai. To ashe kaga irin wannan ya yadda ma da cewa gwagwarmayar ƙasa ma ai gaskiya ce kenan. To idan ma don ƙasa ake yi, to shi irin wanga shi ya kamata ya soki wani da yana gwagwarmayar wata ƙasa. Ai kaga rashin kunya kenan. To balle kuma in ka ce to mi a dalilin ku na cewa abinda Ikhwanul Muslimin kai ba jihadi suke kira zuwa gare shi ba, gwagwarmaya ce suka ta ƙasa, sai a ce a'a ai yana nan rubuce cikin littafin Hassan al-Banna, kuma Sayyid Qutb ma ya rubuta, kuma Muhammadu Ghazali ma ya rubuta. Sai a fara jera maka malaman Ikhwan, har a gangaro a ce Yusuf al-Qaradawi ma ya rubuta. Sai a ce wai to wai mi sun ka rubuta? Sai a ce a ai sun ce wannan gwagwarmaya da suke yi ba don addini suke yaƙin Yahudawa ba, suna yaƙin Yahudawa ne don ƙasa. Wai shi sun ka rubuta, don haka ai sun haɗi da kansu don ƙasa ne. To kaga shi wanga magana ita ba rashin kunya ba ce, ita wanga magana ƙarya ce da ƙaharu da ainihin ƙazafi, domin canza ma'ana abin da mutum ya ce. Abin da ya faru shine Shaida Hassan al-Banna, wato kamar yadda malamin nan Bature ya ce, in baka fahimci siyasar duniyar nan yadda take gudana ba, abubuwa da ba fahimta su kake. Yanzu kaga lokacin da Tura sun ka ɗauki ƙasar Falasɗinu sun ka ba Yahudawa. To sai zama duk wanda ya fito ya yunkuro ya ce gaskiya ya kamata a ba Falasɗinawa ƙasarsu, to sai Turawa su jefe shi da wata kalma. Wannan kalma kuwa sai su ce mashi ai shi anti-Semite ne. Wata kalma ce wadda ake ce ma antisemitism, wai maƙiyin, wai kai ka zama maƙiyi ga ƙabila, wata ƙabila da ake ce ma Semite, wai ka zama maƙiyinsu, wai don suna wannan ƙabila a ba kasansu. To amma su Turawa sai sun ka takaita ma'anar Semite ɗin ga Yahudawa, amma a shi ga ainihin yadda magana take shine Semite yana nufin dukkan ƙabilun Gabas ta Tsakiya, wanda ya shafi Yahudawa da Larabawa da kowa, duk Semite ɗin ne. Amma yanzu sai Turawa sun kamar da shi kawai Yahudawa ake nufi, sai su ce wai kai ba kason Yahudawa, wai kai ba kason Yahudawa, Yahudawa ne ba kaso, kuma ba kason addininsu. To da wannan kalma ake jiho mutane da ita, kaga ta zama kalmar siyasa, kaga ta zama kalmar siyasa. Kamar yanzu ne a ce maka ɗan adawa, kaga an gama da kai. To shine in an ce ma anti-Semite, to wai kai maƙiyin Yahudawa ne, don haka kana faɗa da Yahudawa, ba kason ci gaban Yahudawa. To wannan shine abin da Turawa ke yi. To shine da aka zo wata rana, aka zo wani taro Masar kan maganan Falasɗinu, shi aka gayyato Shahid Hassan al-Banna ya zo. To shine sai Turawa sun ka tashi suna ta jawabai, suna cewa ai bai kamata a kyamace Yahudawa ba saboda ƙabilarsu, ko don saboda harshensu, ko don saboda addininsu. Bai kamata Larabawa su riƙa faɗa da Yahudawa suna kyamarsu ba don wannan. To duk kowa na magana, sai Shahid Hassan al-Banna da magana ta kawo gare shi sai tashi ya ce to wannan abin da kuka faɗi kuskure ne, ba daidai ba ne. Mu wannan rikici da kun ga muna yi da Yahudawa, ba cewa mun kai muna yi da su don ƙabila, don suna Yahudawa ko don suna da addinin Yahudanci. Ba mu ce haka nan ba. Abin da ya gama mu rikici da su, ƙasar mu ta musulunci sun ka zo sun ka karɓe, sun ka kori ƴan uwanmu musulmi. Kuma yanzu mu wajibinmu ne dole sai mun sake dawowa da ƙasar mu ƙarƙashin musulunci, mun kuma mai da ƴan uwanmu gidajensu da aka kore su. Shin wannan magana don Allah jama'a akwai aibu cikinta ko babu? Babu ko wani ina aibu, magana ga haka take. Abinda Turawa sun ka ce gashi, shi kuma ya ce wannan yadda ku kun kai ƙoƙari, don Turawa suna son su nuna duk musulmi ba su san Yahudawa. Sai ya ce a'a, ba wani gaba ce da kiyayya ta addini ko ta kabilanci, yanzu ba ita ce ta gama mu haɗa da su ba. Saboda ai ko ba komi ga muna shekara da shekaru muna zaune tare da su a cikin Masar, ga suna akwai su, ga unguwannin su nan, amma yanzu ga laihin da sun kai mana kuma shi muke so mu gyara. To kaga magana ce wadda take miƙaƙƙa, amma da an ka tashi lankwasa ta sai an ka yanko ɓangare, sai an ka ce ai Imamu Hassan al-Banna ya ce ba don addini yaka yaƙin Falasɗinu ba, don ƙasa ya kai. Shikenan. Yan an ka ce mi a hujjaka, sai a yanko wanga yankin, sai a ce a'a, ai ƙasanmu sun ka ƙwace muka son ƙwato ta. Wai shi an hujja cewa ba yaƙin addini ne su Ikhwan kai ba, ba jihadi ne Ikhwan kai ba, ƙasa ce take nema. Kuma shi a dalilin da ya sa yanzu ake cewa 'yan Hamas ma 'yan ta'adda ne, saboda ƙasa suke nema. To shin neman ƙasan ma ya saba ma shari'a? Musulmi a kore shi daga ƙasa ta ya sake neman ƙasa ta, wannan ya saba ma shari'a? Neman ƙasar ka jihadi ne ko ba jihadi ba ne? To amma yanzu wani ya zo ya ce ba jihadi ba ne. Shahid Hassan al-Banna, bari in gaya muku in ba ku sani ba, shi abin da ya ce, in ba baka sani ba, cewa ya yi duk wata ƙasa ta duniya wadda ladan ya taɓa ɗaga murya ya kiran sallah a cikinta, yanzu kuma Turawa sun ka kore musulmi daga cikinta, ko da babu musulmi ko guda daga cikinta, wannan sunanta ƙasar musulunci, kuma sai mun kwato ta insha Allah.
Insha Allah.
Dan ma ka hutar da kanka. Ya kuma ci gaba ya ce ƙasan ma da musulmi ba su taɓa zaunawa ba, ƙasan mu ce sai mun kwato ta, don Allah bai yi duniya don kahirai su mulke ta.
Na'am.
Yawa. Don haka duk abin da za ka ce ma ka je ka ce. Abin da Shahid Hassan al-Banna ya ce shine maganar musulunci. Wannan kuma zargi da ake ce ai wannan ai ba ƙasa ba addini ake ma ba, ƙasa ake ma. To yi ma ƙasan ma ai jihadin ne.
Na'am.
Yawa. Saboda haka an yi ma ƙasar kuma an yi jihadin, ladar da ake samu kuma an samu, don ba kai ka rubuta. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.